Gashi nan ina kunna data, gashi nan ya goge gaba ɗaya da nawa da nashi. To wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyon mu na yau. A yau bidiyon mu na yau zai koyar da wata hanya wacce za ka goge saƙon da ka tura mutum a WhatsApp ko da ya kai tsawon shekara ɗaya ko wata ko ma dai ko da wane irin lokaci, komi daɗewan shi dai. Ya kasance ka kalli wannan bidiyo ɗin tun daga farko har ƙarshe, sannan ya kasance ka ga step step ɗin da muka bi, saboda idan har ka tsallake wani step ba tare da ka yi shi daidai yadda muka yi ba, gaskiya abin ba zai yiwu ba. Kafin mu shiga cikin bidiyo ɗin gadan-gadan, ka danna wani guri da aka rubuta alamar subscribe, za ka gan shi da jan rubutu, sai ka taɓa shi, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Wannan ƙararrawar da ka taɓa shine zai baka damar da za a sanar da kai duk lokacin da muka ɗora bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani haka, ga wani saƙo na tura tun wajen ƙarfe 4:30 na yamma. So yanzu kuma muna 7:30. Saboda haka idan da na ko na so in goge, ba zai gogu ba. So sai dai kawai sa delete for me, sai dai in goge shi iya ni, amma shi saƙon zai je yana can a gurin shi. So yanda za ka yi ka goge saƙon ko da ya kai shekara ɗaya ko shekara 2 ko shekara ma ko nawa ne, shine za ka rufe datan wayanka. Idan ka rufe ta, sai kuma ka je ka rufe, sai ka shiga flight mode ɗin nan. So bayan ka shiga, sai ka shiga cikin setting. Idan ka shiga setting, sai ka jawo ƙasa zuwa gurin date and time, sai ka shiga. Sai ka kashe wannan automatic date and time ɗin. So kana kashe shi, zai kawo ma wannan set date da kuma set time. So idan ya kasance sai a wajen date ɗin nan, idan ya kasance jiya ne, zan mayar da shi kenan 25 ga wata. Amma da yake yau ne, zan bar shi a 26. Idan ya kasance ma tun 2019 ne, idan 2020 ɗin zan mayar da shi 2019 da sauransu. Time ɗin kuma sai in gotar da shi, sai in gota shi daidai irin wancan time ɗin da kaɗan. Misali, yau na tura shi ƙarfe 4:30. So nan bara in sa shi da minti kamar 4 ko minti 5 na yamma, sai in sa done. Sai mu koma kan WhatsApp ɗinmu. So kuna gani ban kashe data, ban kunna data ba, kuma sannan ban canza ta daga flight mode ba, ban kashe flight mode ba. Sai ka shiga, sai ka taɓa abun. Kana taɓawa, gashi nan ya baka damar da zaka goge for everyone, sai ka goge. Bayan ka goge, sai ka sake goge ɗayan ma, ɗaya bayan ɗaya sai ka bi su ka goge. Bayan ka goge, sai ka cire ta daga flight mode, sai ka kunna data. Gashi nan ina kunna data, gashi nan ya goge gaba ɗaya da nawa da nashi. To wannan hanyar za ka bi ka goge saƙo ko da ya shekara nawa ne a WhatsApp ɗin mutum. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna like, sannan ku share ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani bidiyon mu zuwa nan gaba. Mun gode.